A satin da ya gabata mun tuke karatunmu ne a ƙarshen babul waqatin lazi yajma'u fihi al-muqimu, ko wanda za mu tashi akan babul waqatin lazi yajma'u fihi al-musafiru bainal maghribi wal isha. Haka ne ko? A tawa nuskar ya daidai da hadisi na 591. Malla ya tunka babi kamar haka: babul waqatin lazi yajma'u fihi al-musafiru bainal maghribi wal isha. Babi da ke magana akan lokaci wanda matafiyi ke iya haɗe magariba da isha'i. Kamar yadda na saba bayani, addinin musulunci addini ne mai sauƙi. An yi tattali kuma an yi tanadi na sauƙaƙa ma mutane ta kowace hanya. Al'ummomin da suka gabata shari'a su tsauri ke gare ta. To amma kuma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin rahamar Allah sai aka sassauta ainihin shari'a. Al'amari ya kasance a duk lokacin da wani abu ya zo maka, to za a yi maka tattalin wani sauƙi. Lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da suka yi laifi suka bauta ma ɗan maraƙi, kun ga shirka ce suka yi ko? Menene tubarsu? Allah Maɗaukakin sarki ce fatubu ila bari ikum faqtulu anfusakum, ko? Ku tuba zuwa ga mahaliccinku. Menene tubarsu? Shine su kashe junansu. Ka yi shirka ka gama sai a sa takobi a sare kanka, shine tuba. Mu kuma da kaci ya Allah na tuba shikenan an gama. Kun ga shari'ar mu tana da sauƙi. Idan kai kashin kai a shari'a ta Bani Isra'il, kashe ka ake yi. Mu kuma a tamu shari'a fa sai aka ce ana iya biyan diya. An fahimci wannan? Kun ga an rayar da kai, za a biya diya. In ba ka da kuɗin biyan diya, ‘yan uwanka su taru su biya ma, in babu gwamnati ta biya ma. Kun ga shari'a ta musulunci, shari'a mai sauƙi. An fahimci wannan? Idan ɗayansu Banu Isra'il ya bari fitsari ya taɓi jikin shi, in ya taɓi sutura shi da fatar jikin shi, nan inda fitsarin ya taɓa na sutura zai yanke wurin ya yi dashi. Kun ga sutura ta lalace ko? Sannan inda ya taɓi jikin shi ba ruwa zai sa ya wanke ba, zai samu tsingaro, ya samu wani kasko ko wani abu ya ta guga sai wurin ya yi jini. Amma mu sai aka ce kawai ɗibi ruwa ka sa ka wanke. Fitsarin ma yaro namiji in yana ɗan ƙarami da ya taɓi jikinka yayyafa ruwa shi kenan ya isa. Ina fata an fahimta. Don haka shari'an mu shari'a ce mai sauƙi, shari'a ce samha mai sauƙi, inda al'ummomin da suka gabata suka sha wuya cikin shari'o'insu. To nan idan mutum yana hali na tafiya, as-safaru qit'atun min al'azab, tafiya wani yanki ne na azaba, abu ne mai wahala. Matafiya sun san irin abin da ke cikin tafiya. To an yi maka sauƙi yadda aka sauƙaƙa maka azumi. Faman kana minkum maridan aw ala safarin ko fa iddatun min ayyamin ukhra. To an sauƙaƙa ma mai azumi in yana tafiya. To ita kuma sallah fa, kun ga an rage mata yawan raka'o'i. Aka ce kai salatul musafir, azhar kai raka'a biyu, la'asar kai raka'a biyu, isha'i kai raka'a biyu. To duk da haka nan bai isa ba, sai aka ce kana iya haɗa salloli guda biyu, ka yi azhar da la'asar lokaci guda, sa'annan ka yi magariba da isha'i lokaci guda. Ashe kuna tafe cikin mota, kun ga damar azhar ta yi ku ƙi yin azhar, ku jira har sai la'asar ta yi, sai ku sauka ku yi azahar. Kuna gama azahar ku miƙe ku yi la'asar. Maimakon a sauka da azahar a yi sallah, ai an jima da la'asar a sauka a yi sallah, a'a sai ku haɗi. Idan magariba ta yi sai ku ƙyale, sai isha'i ta yi sai ku sauka ku yi magariba ku yi isha'i, sa'annan ku ci gaba da tafiyar ku. To.
To nan yayi babi ne na haɗewa tsakanin magariba da isha'i a hali na tafiya. Mala ya ce akhbarani Ishaq ibn Ibrahima qala anba'ana Sufyanu an ibn Abi Najihin an Isma'il ibn Abdurrahman shaykhin min Quraish qala sahibtu ibn Umara ila al-Hima falamma garabat ash-shamsu hibtu an aqula lahu as-salat fasara hatta dhahaba bayad al-ufuq wa fahamat al-isha ثم نزل فصلى المغرب ثلاث ركعات ثم صلى ركعتين على إثرها ثم قال هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعل. Malaci akhbarani Ishaq ibn Ibrahima, babban malami na Ishaq dan Ibrahim al-Hanzali ibn Rahawayh ya bani hadisi. Qala an ba ana Sufyanu, shi kuma ya ce Sufyanu dan Uyayna ya bashi hadisi. Shi kuma an ibn Abi Najih, shi kuma ya karbo daga ibn Abi Najih. An Isma'il bin Abdurrahman, shi kuma ya karbo daga Isma'il dan Abdurrahman shaykhin min Quraishin, wanda wani dattijo ne, tsoho ne, malami ne daga cikin malaman Quraish. Ƙala ya ce sahibtu ibn Umara, ya ce na sahabanci ɗan Umar, na abokanci ɗan Umar, wato yana tare da Abdullahi ɗan Umar. An gane, kamar ya ce inni ma'a ibn Umara, ni ina tare da ɗan Umar. An gane, suna tare. Ma dalla sahibukum wa ma gawa ko? Yace to na sahabanci ɗan Umar ilal Hima, zuwa garin Hima. Garin Hima wani gari ne kusa ga garin Madina. Milamilai ne ba masu yawa ba tsakanin wannan garin da garin Madina. Domin Abdullahi ɗan Umar yana da fahimtar ana iya haɗa sallolin. Mun san akwai malaman da ke ganin ba a iyawa ko? Amma hadisai sun zo da cewa ana yi. Ya ce falon ma garabati shamsu, lokacin da rana ta faɗi, hibtu, sai na ji tsoro an aqula lahu as-salata, in ce mishi mu tsaya mu sallaci sallah. Ina jin tsoron in ce mishi as-salata, waton musallaci sallah, mu tsaya mu yi sallah. Ina jin tsoro in ce mishi haka, domin ya sa al'ada Abdullahi da Umar game da sallah bai wasa. Abdullahi da Umar cikin dare bai kwana, sallolin nafila yake yi. A hali na tafiya ma bai bar nafiloli ba. Sannan sallah da lokacinta ya yi shine kan gaba. Don shi ne ma malamai suke mishi kirari da annasik, mai yawan ibada. Sannan da an ce annabi ya aikata abu, to Abdullahi da Umar ya kama aikata shi kenan. Ya samu hadisi cewa annabi na karin kumallo da kunu. Da radda ya ji annabin na karin kumallo da kunu, bai koma karin kumallo da komi ba sai kunu. In ka ka mishi kajin duniya ka aje mishi lokacin karin kumallo ba zai ci ba, kunun nan zai sha wanda annabi ke sha. An fahimci wannan? In yana tafiya ga hanya, ya zan sun taɓa tafiya tare da annabi cikin hanyar, duk inda annabi ya tsaya ya fitsari, Abdullahi ko bai jin fitsari tsaye zai yi wannan gurin, sai ya ji fitsari ya yi fitsari wurin sannan ya wuce. Don haka lokacin sallah ya yi bai tsaya ba. Shi ko wannan Ismail bin Abdurrahman ya ce sai na ji tsoron in ce mishi lokacin sallah ya yi, don haka na ƙyale shi. Fasara ya ci gaba da tafiya hatta zahaba bayadul ufuqi, har sai da farin da ke cikin sararin sama, an gane, yayi ya tafi. Mun san da magariba in ka diba za ka ga sama tana da fari ko? Har sai da sama ta koma baka. In dare yayi ya sama ke komawa baka? To sai da farin ya tafi sama ta koma baka. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Al afaq jam'u ufuq, sarari na sama. An fahimci wannan?
To har sai da fari wanda ke ga sama ya tafi. Wa fahamatul isha'i, ay wa ja'a fahamatul isha'i, duhu na isha'i ya zo. Fahama albaya abin ga as-sawad, baki na isha'i. Lokacin isha'i in ka dibi sama ya take? Ta yi duhu ko? Menene kalan duhu? Baki. To har sai da duhun isha'i ya zo. Summa nazala, sa'an nan ya sauka. Fasallal magariba salata raka'ati, ya sallaci magariba raka'a uku. Summa salla raka'ataini, sa'an nan ya sallaci raka'o'i biyu ala ithriha, a ƙarshenta. Summa qala, sannan ya ce, haka za ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaf'alu, haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana aikatawa. Kaga ya magariba raka'a uku, summa salla raka'ataini, sai ya sallar isha'i raka'a biyu. Don me ya sallar isha'i raka'a biyu? Saboda yana hali na tafiya, yana sallar ƙasar ko mu ce salatul musafir. A zuhur, la'asar da isha'i duka an mayar da su raka'a biyu ko? An gane? Wa iza darabtum fil ardi wa laysa alaikum junahun an taksuru min salati ko? Don haka yana sallatin sallan kasaru ko mu ce salatul musafir, domin wasu daga cikin malaman hadisi suna ganin bai kamata a ce ma wannan sallah sallan kasaru ba, abinda tafi cancanta a kira ta salatul musafir, sallan matafi. Ina fatar an fahimci wannan. Mala ci gaba da cewa akhbarani Amr ibn Uthmana qala haddathana Baqiya an ibn Abi Hamzata hawala sanad wa anba'ana Ahmad ibn Muhammad ibn al-Mughira qala haddathana Usman wal lafzu lahu an Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani Salim an abihi qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam idza ajilahu as-sayru fi as-safari yu'akhiru salatal maghribi hatta yajma'a bainaha wa bainal isha'i. Malai ce babban malami na Amr dan Usman ya bani hadisi. Qala haddathana Baqiya, shi kuma ce Baqiya ya bani hadisi, ya ba mu hadisi an ibn Abi Hamzata, shi kuma daga Ibn Abi Hamza. Hawala sanad, isnadin ya juya. Wa an ba'ana Muhammad ibn Muhammad Muhammad ibn al-Mughira. Imam Nasa'i ya sake kawo isnadi na biyu, ya ƙara wancan isnadi na farko ya kawo na biyu. Ya ce babban malamin mu Ahmad dan Muhammad dan Mugira ya ba mu hadisi. Shi kuma ya ce haddasana Usmanu, Usmanu ya ba mu hadisi, wal lafzu lahu, lafazin wannan hadisin na makarantar Usmanu ne. An Shu'aibin, shi kuma ya karbo daga Shu'aib. An Zuhuri, shi kuma ya karbo daga Zuhuri. Qala, Zuhuri ya ce akhbarani Salimun, Salim dan Abdullahi dan Umar ya ba mu hadisi, an abihi, daga baban shi Abdullahi dan Umar. Qala, Abdullahi dan Umar ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iza ajilahu sairu, idan tafiya ta yi mishi gaggawa. An fahimci wannan? Ajila kamar sami'a ko ajila, wato idan tafiya ta rutso shi da gaggawa, fi safari, wato a hali na tafiya wadda ake kira as-safar, domin ba ko tafiya ce as-safaru ba ko? Ina iya tafiya da nan zuwa kasuwa, ba a cewa na yi as-safaru joni. Yanzu dan na tafi kasuwa ka zo gidana sai a cewa ne ya yi tafiya, kaga bai zan sunan tafiya ba ko? Tafiya na bagari na yi wani guri, to shi a safar tafiya wadda yake an bar gari. To idan tafiya ce mishi gaggawa a hali na tafiya na barin gari, yu'akhiru salatal maghrib, yana jinkirta sallan magariba hatta ya jima'a baina hawa bainal isha'i, har sai ya haɗe tsakaninta da sallar isha'i. An gane? Wani kaga saboda tsananin abin nan na addini, masu addini, sai ce ina sam, sai ya sauka ya magariba sa'annan ya isha'i. Wani lokaci Wani ustazu ne, ana jin tsaurin addini. Aka shiga jarabawa. An shiga jarabawa ƙarfe 3, za a fito ƙarfe 6, awa 4. Ƙarfe 4 na yi, kome bai rubuta ba, kuma gashi ya iya abin da ke cikin jarabawan. Amma tun da lokacin sallah ya yi, sai ya sami fifa, ya fita ya sallar shi ta la'asar. Bayan an gama, ya ta faɗa da saura, ku kuna musulmi, ku zo ku yi kaza kaza kaza, ya ta faɗa. Wanda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake yi ba ko? Shari'a ce mai sauƙi, wanda duk ka ga ya mai da shari'a mai wahala, to ka tabbatar da cewa ba da wata hujja ya mai da shari'an nan da wahala ba, da karan kan shi ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yau da gobe sai addini ya ma buwaye shi, yau da gobe sai ya kasa yin addinin, saboda shari'a ce mai sauƙi. Alƙawalin Allah ne, kuma duk wanda kaga ya ɗauke ta da tsauri sai addini ya buwaye shi. Akwai wani bawan Allah, ni na san shi a nan garin. Mun san muna da hadisi, izratul mu'min min nisfi saqi ko? Wandon mumini yana farawa ne daga tsakiyar ƙwabro. Haka Annabi ya faɗi. Annabi ya ce ba laifi mutum ya sassabtar da shi har zuwa idanun sau. Amma ma asfala min alka'abaini fa fin nari. Abinda duk ya tsallake yayi ƙasa ga idanun sau, to yana cikin wuta. To kun ga muna da hadisi, duk da yake wasu na ɗaukar kamar ba hadisi ba ne, hadisi ne ingantacce kuma. Sannan akwai hadisai masu irin wannan ma'anar, suna da yawa, ga sunan cikin har Bukhari da sauransu. Dan Fodiyo ma ya zo da su a littafi, ya zo da su a littafin shi na Ihya'us Sunna a shafi na 145. To ana haka, shi wandon shi da ya tashi wajen ɗagewa, sai da wando kusan ya koma ga gwiwa saboda tsananin tsaurin addini. Ana son mutum ya miƙar da bai ne a lokacin sujuda ko? Sa'annan kada ya goya ciki ne ga bai ne, kada ya goya ciki ne ga cinyoyi ne. Kada ya goya ciki ga cinyoyi. Muna da hadisi a cikin Aljami na Imamu Tirmidhi, Annabi ya hana haka. To idan ya yi sujuda, wallahi kana aza kwantawa na yayi. To sai gashi tafiya na tafiya, yanzu haka takin wandon yake yi. Sunnar ta buwaye shi. Sujuda kuma yadda ya ga dama duk yanzu yi yake yi. Sunnar ta buwaye shi. Don haka wanda duk ya tsaurara, ya gaunana al'amari, to addinin za a wayi gari wata rana ya buwaye shi. An gane wannan? Mala ya ci gaba da cewa, akhbarana Mu'ammal bin Ihabin qala haddathani Yahya ibn Muhammadin Aljari qala haddathana Abdul Aziz bin Muhammadin an Malik ibn Anas an Abi Zubair an Jabirin qala غابت الشمس ورسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة فجمع بين الصلاتين بسرف. Mala ya ce, akhbarana Mu'ammal bin Ihabin, babban malaminmu Mu'ammal ɗan Ihab ya ba mu hadisi. Qala haddasani Yahya ibn Muhammadin Aljari, ya ce malamina Yahya ɗan Muhammad Aljari ya bani hadisi. Qala haddasana Abdul Aziz bin Muhammadin, shi kuma ya ce malaminmu Abdul Aziz ɗan Muhammad ya ba mu hadisi. An Malik ibn Anasin, shi kuma daga Imamu Daril Hijira, alimul Madina, wato Imamu Malik. An Abi Zubair, shi kuma Imamu Malik ya karɓo daga Abu Zubair al-Makki. Wannan Abu Zubair sunan shi Muhammadu ibn Muslim bin Tadrus, wanda malamai sun tabbatar da cewa ana iya karɓa hadisin shi, sai dai mudallisi ne, yana tadalisi.
Idan ya rawaito hadisi da an ana, to wannan hadisin bai inganta ba. To gashi ya ce an Jabirin, ya karbo daga Jabir, shine Jabir bin Abdullahi al-Ansari, ya zo da an. Kan haka wannan isnadin bai inganta ba. An gane, isnadin da'ifi ne, amma bari mu ji matanin. Ƙala Jabir ɗan Abdullahi ya ce, gabati shamsu, rana ta faɗi, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi Makkata, alhalin kasancewar manzon Allah na garin Makka. Fa jama'a baina salataini, annabi ya haɗe tsakanin salloli guda biyu, ta yiwu a zuhur ne da la'asar ko magariba da mi da isha'i ko. Fa jama'a baina salataini bi Sarifa, a ainihin garin Sarif. Wani gari ne a garin Sarif? Wani ƙauye ne wanda yake mil 10 tsakanin shi da garin Makka. Kamar yanzu wannan mil 10 ta Sokoto ko? To mil 10 tsakanin garin da ainihin Makka, garin Sarif, nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa salloli. Kaga manzon Allah na haɗa salloli, tunda mun same shi a hadisai ingantacci daban-daban ko? Don kaga wannan hadisin sai dai mu ce mishi da'iful isnad, isnadin shi da'ifi ne, amma matanin shi yana da shawahid ga sunan waɗanda suke tabbatar da shi. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da mu akan gaskiya. Malaci akhbarani Amr ibn Sawad bin al-Aswad bin Amr qala anba'ana ibn Wahab qala haddathana Jabir ibn Isma'ila an Uqail an ibn Shihab an Anas an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu kana idza ajala bihi as-sayru yu'akhiru az-zuhra ila waqti al-asr fayajma'u bainahuma wa yu'akhiru al-maghriba hatta yajma'a bainaha wa bainal isha'i hatta yagiba shafaqu. Yace Amr dan Sawad dan Aswad dan Amr ya bani hadisi. Qala anba'ana ibn Wahab, shi kuma ya ce Abdullahi bin Wahab ya ba mu hadisi. Qala haddathana Jabir ibn Isma'il, shi kuma ya ce daga Jabir dan Isma'il, an Uqail, shi kuma daga Uqail, an ibn Shihab, shi kuma daga Ibn Shihab az-Zuhri, an Anas, shi kuma daga Anas bin Malik, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake yanzu an samu wanda ke cewa Anas ba sahabi ba ne ko? Yana iddiyayin cewa Anas dan Malik ba sahabi Annabi ba ne. To wannan labari ne kurum. Akwai hadisai sama ga 1000 waɗanda suke nuna Anas dan Malik sahabin manzon Allah ne. Sahabbai sun san da Anas. Duk da shi ya rubuta wani littafi, amma ya manta da rubutun da ya can baya. Cikin sahabbai ya lissawa har da Anas, ya manta. Sannan yana son ya kafa wata hujja can baya, ya manta. Cikin waɗanda ya amfani da su cikin sahabbai wajen kafa hujja akwai Anas ɗan Malik. Amma kuma ya manta, yanzu ya dawo yana ta zagin Anas, yana suka Anas, yana cewa Anas maƙiyin manzon Allah ne. Anas roshe manzon Allah yake yi, Anas ce amanan manzon Allah yake yi. Babu abin da bai faɗi, wanda yake wannan ƙarya ce a garanta. Anas kan masoyin manzon Allah ne, hadimin gidan manzon Allah ne. Ya shekara 10 ya nemi manzon Allah hidima. Yana daga cikin samarin sahabbai. Sannan yana cikin sahabbai waɗanda suka fi kowa ruwaitar hadisai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan ya sha addu'o'i na gari daga manzon Allah. Manzon Allah ya mishi addu'a ta Allah ya yawaita dukiyar shi. Manomi ne. Allah ya amshi wannan addu'ar. Garani kawai za a ga hadari ya dunkule, ana ci da kowa na dibin hadari kuma garani, sai a yi ruwa garin Madina. Idan aka yi ruwa ba a ruwa ko ina sai gona Anas. Wanda Allah ke dunkule ma hadari ya mai ruwa ga gonar shi, kana cewa ba sahabi Annabi ba ne. Kuma wannan ya faru ne bi du'a'in Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana cikin sahabai waɗanda suke masu haƙuri. ‘Ya'yan shi waɗanda suka mutu yana da rai, na saba faɗi, waɗanda ya turbuɗe da kanshi ɗa 120, waɗanda ya bari kuma suna da yawa. Waɗanda suka mutu yana raye ɗa 120 cikin ɗiyan da ya haifa, ba ɗiyan ‘yan uwa ba, nashi na tsatsin shi na kanshi.
Kuma duka addu'a annabi ce, annabi ya ce, ya Allah ka yawaita mishi ‘ya'ya. An fahimta? Don haka ana sahabin manzo Allah ne bila shak, kamar yadda ban shakka yau Asabar, haka ma ban shakkar Anas bin Malik sahabin annabi ne. An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Anas daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu kana iza ajila bihi sairu, cewa Anas ya kasance idan tafiya ta yi mishi gaggawa, yu'akhiru zuhur, yana jinkirta az-zuhur, ila waqti la'asri, zuwa lokacin la'asar, fa yajma'u bainahuma, ya haɗe tsakaninsu, wa yu'akhiru al-maghriba, ya jinkirta magariba, hatta ya jama'a bainaha wa bainal isha'i, har sai ya haɗe tsakaninta da isha'i, hatta ya giba shafaqu, har sai shafaqi ya ɓace. Shafaqi shine wannan ja da yake sama ko? Mala ya ci gaba da cewa akhbarana Mahmud ibn Khalid qala haddathana al-Walid qala haddathana Ibn Jabir qala haddathani Nafi'un qala kharajtu ma'a Abdullah ibn Umar fi safarin yuridu ardan lahu fa'atahu atin فقال إن صفية بنت أبي عبيد لما بها فانظر أن تدركها فخرج مسرعا ومعه رجل من قريش يسايره وغابت الشمس فلم يصلي الصلاة وكان أهدي به وهو يحافظ على الصلاة فلما أبطأ قلت الصلاة يرحمك الله فالتفت إلي ومضى حتى إذا كان في آخر الشفق نزل فصلى المغرب ثم أقام العشاء وقد توارى الشفق فصلى بنا ثم أقبل علينا فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أجل به الصير صنع هكذا. Mala ya ce babban malaminmu Mahmud dan Khalid ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce Walidu ya ba mu hadisi. Qala haddathana Ibnu Jabirin, shi kuma ya ce Ibnu Jabirin ya ba mu hadisi, ya zo da ta hadisi, don haka babu batun tadalisi kenan ko? Qala haddathani Nafi'un, shi kuma ya ce Nafi'u ya ba mu hadisi. Qala kharajtu ma'a Abdullahi Ibn Umar, ya ce na fita tare da Abdullahi dan Umar fi safarin, a hali na tafiya, a cikin wata tafiya. Yuridu ardan lahu, Abdullahi da Umar yana nufin wata gona wadda yake da ita. Fa'atahu atin, sai ga wani mai zuwa ya zo mishi. Faƙala, ya ce mishi inna Safiyata binta Abi Ubaidin, lallai Safiya diyar Abu Ubaidin, wadda wannan Safiya diyar Abi Ubaidin matar Abdullahi ɗan Umar ce. An gane? Ya ce mishi lima biha, bi ma'ana lillazi biha min almardi shadid. Ya zo mishi ce lallai Safiya yar Abi Ubaidin ba ta da lafiya, rashin lafiya ta yi tsanani, don haka ka dawo gida lima biha, saboda abin da ke gare ta na wannan rashin lafiyar. An gane? Ai irji, ka komo, lima biha, saboda abin da ke gare ta na rashin lafiya ya yi tsanani. Ya ce mishi don haka fanzur an tudrikaha, ya ce mishi ka yi dubi, wato ka kokarta, an tudrikaha, la'alla ko da za ka riske ta tana rayi. An nazaru ba na idanu ba, wato ka yi tunani, ka juya, ka koma, ko da Allah zai sa ka sami ta rayi. Rashin lafiyan ta yi nisa, su ma take tana tashi. Fakharaja musri'an, sai ya fita, bi ma'ana a raja'a, sai ya koma musri'an yana mai gaugawa, wa ma'ahu rajulun, tare da shi akwai wani mutum, min quraishin, daga cikin quraishawa, yusayiruhu, yana tafiya tare da shi. Wa gabati shamsu, ana haka sai rana ta faɗi. Falam yusalli salata, bai sallaci sallah ba, ya ki tsayawa ya sallaci magariba. Ya ce wa kana ahadi bihi, kuma ni ko abin da na sani, abin da na saba gani ga Abdullahi da Umar, ahadi bihi, sani na gare shi, wa huwa yuhafizu ala salati, na san yana kiyayewa akan sallah. Hafizu ala salawati Was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Abdullahi da Umar yana kiyaye sallah matuƙa, da an ce lokacin sallah yayi to zai aje aikin da duk yake aikatawa ya je zuwa ga sallah. To amma kuma gashi lokacin sallah ya bai tafi ba. Shine ya ce wa kana ahadi bihi, ni abinda na sani, abinda na saba ga Abdullahi ɗan Umar, na san shi, alimtu huwa huwa yuhafizu ala salati, na san shi yana kiyaye sallah. Yace falamma abba'a, lokacin da Abdullahi ɗan Umar ya ɗan tafi ya jinkirta, falamma abba'a, lokacin da ya jinkirta ya ci gaba da tafiya, qultu, sai na ce mishi as-salata, lokacin fa sallah yayi, ka tsaya ka sallaci sallah. Ay qum fasalli salata, sai an ka zo da as-salata da nasba ko, ay qum, ka tsayu, fasalli salata, sai zaman ta as-salata yana matsayin maf'ulun bihi. Ka tsaya ka sallaci sallah, ya rahamukallah, Allah ya maka rahama. Faltafata ilayya, sai ya juyo gare ni, wa maza, sa'annan kuma ya shuɗe ci gaba da tafiya. Hatta iza kana fi akhiri shafaqi, har sai da ya kasance a ƙarshen shafaqi, sadda gajimare jijije da ke sama yamma bayan magariba yake batun bacewa. Nazala fa sallal magariba, sai ya saukai sallaci magariba. Summa aqama al-isha'a, sa'annan ya ainihin tsayar da sallar isha'i. Wa qad tawara shafaqu, alhalin shafaqi ya bace. Kaga ya sallaci kenan magariba ƙarshen lokacinta ko isha'i kuma a farkon lokacinta. Fa salla bina, yayi sallah da mu. Summa aqbala alaina, sa'an ya juyo gare mu, fa qala, yace inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana iza ajila bihi sairu, ya zamo idan tafiya ta yi gaggawa gare shi, ya kasance yana cikin hali na tafiya cikin gaggawa, sana'a haka za, yana aikata kwatankwacin haka. An gane wannan? Duka dai wannan yana nuna sauƙin da ke ga shari'ar mu. Mala ci gaba da cewa akhbarana Qutaybah ibn Sa'id haddathana al-Attaf an Nafi'in qala anba'ana aqbalana ma ibn Umara min Makkata falamma kana tilka al-laila sara bina hatta amsayna fazananna annahu nasiya salata faqulna lahu as-salata fasakata wa sara hatta kada shafaqu an yagiba thumma nazala fasalla wa gaba shafaqu fasalla li sha'a thumma aqbala alaina faqala hakaza kunna nasna'u ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam idza jadda bihi sayru. Mala yace akhbarana Qutaybah ibn Sa'id, babban malamin mu Qutaybah dan Sa'id ya ba mu hadisi. Haddathana al-Attaf, shi kuma ya ce Attaf ya ba mu hadisi. An Nafi'in, shi kuma ya karbo daga Nafi Maula ibn Umara. Qala Nafi yace aqbalana ma ibn Umara, mun fuskanto tare da ɗau Umar min Makkata, daga garin Makka. Mun fuskanto tafiyan mu daga garin Makka. Falamma kana tilkan laila, lokacin da wannan daren ya kasance, sara bina, yayi tafiya da mu, hatta amsaina, har sai da muka ainihin maraito. Fazananna, muka zaci, annahu nasiya salati, ya manci da sallah. Faƙulna lahu, muka ce mishi as-salata, ay qum fa aqimi salata aw fasalli salata, ka tsayu ka tsaye da sallah ko ka sallaci sallah. Fasakata, yi shiru, wa sara, ya ci gaba da tafiya, hatta kada shafaqu an ya giba, har sai da shafaqi ya kusa ya ɓace. Summa nazala, sannan ya sauka, fa salla, yayi sallah, wa gaba shafaqu, shafaqi ya ɓace, fa sallal isha'a, sannan ya sallaci isha'i. Magariba a ƙarshen lokaci, isha'i a farkon ta ko? Akwai kuma sadda yake game magariba da isha'i duka a cikin farkon lokacin isha'i. Summa aqbala alaina, sa'an ya juyo gare mu, fa qala, yace haka za kunna nasna'u ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lalle haka muka zamo muna aikatawa tare da manzon Allah, idza jadda bihi sayru, idan tafiya ta yi girman muhimmanci ga manzon Allah. An gane? Idan tafiya ta kai girman muhimmanci ga manzon Allah.
أخبرنا عبدة بن عبد الرحيم قال حدثنا ابن شميل قال حدثنا كثير بن قاروند قال حدثنا سالم بن عبد الله عن الصلاة في السفر، فقلنا: أكان عبد الله يجمع بين شيء من الصلوات في السفر؟ فقال: لا، إلا بجمع. ثم أتيته فقال: كانت عنده صفية فأرسلت إليه أني في آخر يوم من الدنيا وأول يوم من الآخرة، فركب وأنا معه فأسرع السير حتى هانت الصلاة، فقال له المؤذن: الصلاة يا أبا عبد الرحمن. فسار حتى إذا كان بين الصلاتين نزل، فقال للمؤذن: أقم، فإذا سلمت من الظهر فأقم مكانك. فأقام فصلى الظهر ركعتين ثم سلم، ثم أقام مكانه فصلى العصر ركعتين، ثم ركب فأسرع السير حتى غابت الشمس، فقال له المؤذن: الصلاة يا أبا عبد الرحمن. فقال: كفعلك الأول. فصار حتى إذا اشتبكت النجوم نزل، فقال: أقم، فإذا سلمت فأقم. فصلى المغرب ثلاثا، ثم أقام مكانه فصلى العشاء الآخرة، ثم سلم واحدة تلقاء وجهه، ثم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا حضر أحدكم أمر يخشى فوته فليصلي هذه الصلاة. Malin ya karɓo wannan hadisin daga Abdatu ɗan Abdurrahim, shi kuma daga Ibn Shumailin, shi kuma daga Kasiru ɗan Ƙarawanda, shi kuma ya ce sa'alna Salim ibn Abdullahi. Wannan Kasiru bin Ƙarawanda, wanda a cikin Alkashif na Imamu Zahabi aka ce Ƙaruwanda, aka yi mara'un dumma, hadisan shi hasanun ne, an gane, saboda yana matsayin wanda abin nan makabul, da aka hadisan shi ba su wuce martaba ta hasan. Wannan Kasiru ya ce sa'alna Salim ibn Abdullahi, na tambayi Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar ani salati fi safari, game da sallah a cikin tafiya. Faƙala la, ya ce a'a, illa bi jami'in, ban taɓa ganin Abdullahi ɗan Umar yana game sallah ba face a jam. Ina ne a jam? Shine Arafa ko? Nan ne ake kira aljam. Na ce Arafa, Muzdalifa, afwan, Muzdalifa nan ne ake kira jam'u ko? Wanda duk ya karatun abin nan hajji ya san inda ake kira aljam, Muzdalifa. Ya ce sun ma'ataitu, sa'an nan na zo mishi. Faƙala, ya ce kanat inda hu Safiyatu, Safiya ta zo mishi. Fa'arsalat ilaihi, kanat inda hu Safiya, Safiya ta kasance gunshi. Fa'arsalat ilaihi, sai ta aika zuwa gare shi, anni fi akhir yawmin min ad-dunya, cewa ina cikin fa ƙarshen yini na duniya, wa awwali yawmin min al-akhirah, da kuma farkon yini na lahira, bi ma'ana na kusan fa barin duniya. Farakiba, don haka ya hau abin hawa, wa ana ma'ahu, alhali ina tare da shi. Fa asra as-sayra, ya gaggauta tafiya, hatta hata ce salatu, har sai da lokacin sallah yayi. Fa qala lahu al-mu'adhdhin, sai mai kiran sallah ya ce mishi: as-salatu ya Aba Abdurrahman, ai qum, ka tsayu, fa salli salata, ka sallaci sallah ya kai Abu Abdurrahman. Fasara, Abdullahi da Umar ya ci gaba da tafiya bai tsaya ba, hatta iza kana baina salataini, har sai da ya kasance tsakankanin lokacin sallah biyu, nazala, sannan ya sauka. Faƙala lil mu'azzin, ya ce ma mai kiran sallah: aqim, ka yi iqama, fa iza sallamtu, sannan idan fa iza sallamtu min az-zuhuri, idan na sallame ga sallah az-zuhur, fa aqim makanaka, ka tsayu a wurinka, kada ka daga, za mu yi la'asar. Fa aqama fa sallar zuhura, yayi sallah azhar, ya sallaci azhar raka'a ta ne, raka'o'i biyu, sun sallama, sannan ya sallame, sun aqama, sannan ya sake wata iqama makanahu, a daidai bagiren da yake, bai daga ba.
Fasallal asar raka'atayn, ya sallaci la'asar raka'a biyu, salatul musafir kinan ko? Summa rakiba, sannan ya hau abin hawa, fa asra as-sayra, ya gaggauta tafiya. Kun ga sauran salloli ba su ambaci la'asar da azhur ba. To waɗancan ruwayoyin waɗanda ba su ambaci azhur da la'asar ba, an taƙaita ruwayan ne, ana son kawai a ba da hujja da haɗe magariba da isha'i. Nan kuma an zo da ruwaya in full, shi yasa aka ambaci ya game azhur da la'asar a cikin wannan tafiyar ta komawa gida saboda matar shi bata da lafiya. Sun maraki ba fa asra as-saira, sa'an nan ya hau abin hawan shi ya gaggauta tafiya hatta gabati shamsu, har sai da rana ta faɗi. Faƙala lahu al-mu'azzinu, mai kiran sallah ya ce mishi: as-salatu ya aba Abdurrahman, ka tsayu ka sallaci sallah ya kai baba Abdurrahman. Faƙala: ka fi'ilikal awwal, ya ce ka aikata, ai if'al ka fi'ilakal awwal, ka aikata kamar yadda ka aikata a farko. Bi ma'ana ka ƙyale mu mu ci gaba da tafiya, in lokacin isha'i ya matso sai mu tsaya mu sallaci magariba sannan mu yi isha'i. To tunda ya faɗa mishi haka, fasara sai ci gaba da tafiya hatta idza ishtabakatin nujumu, har sai da tauraru suka hito suka yi cunkus. Da magariba za ka fara ganin tauraru 'yan ƙwarori haka. Idan lokaci ya matsa za ka ga taurarin sun fito da yawa, ko wacce ta fito da haskenta. Sa'annan taurarin nan ba a ranjin ɗinsu an kai bisa layi ba, kila an kai musu row and column, ba sahu-sahu suke ba, yayya mutse suke ko? To har sai da taurari suka fito suka bayyana ga su sun yamuce cunkus, shine hatta izashtabakatin nujumu. An gane? Sai da taurari suka yi cunkus kamar wata za ta shige cikin wata saboda yawansu. Nazala, sa'an nan sai ya sauka. Faƙala, ya ce: aqim, yi iƙama. Fa'iza sallamtu, sa'an nan idan na sallame, fa aqim, ka sake iƙama. Fasallal magariba salasa, ya sallaci magariba raka'a uku. Summa aqama, sannan ya yi iƙama. Makanahu, yana nan inda yake bai daga ba. Fasallal isha al-akhira, ya sallaci isha'i wadda ita ce ta ƙarshe. Summa sallama, sannan yayi sallama, wahidatan, sallama ɗaya, tilqa a wajihi, a ainihin gaban shi. Kaga wanga hadisi ya karantar da ana iya sallama ɗaya kenan ko? Sai dai hadisan da suka fi yawa waɗanda suka zo da sallama biyu, ta yadda za ka juya gefen ka na dama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah ko? Sa'an nan ka jiyo gefen hagu ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ba tare da in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah sai ka ɗaga kai haka ba, an gane? Sannan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. A'a, idan kai sallama gefen dama kawai juyo gefen hagu ka sake wata sallama. Wannan shine abin da ya fi yawa cikin ruwayoyin da aka karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan? Sun maƙala, sannan ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: iza hadara ahadakum amrun, idan wani al'amari ya halarta ɗayanku. Amrun shi an fa'ili, ahada shi an maf'ulun bihi ko? Wa huwa mudafun, wannan lamirin barizin al-munfasil shi kuma shi a mudafun ilaihi. Iza hadara ahadakum amrun, idan wani al'amari ya halarta ɗayanku, ya shafautahu, wanda yana gudun wannan abin ya kucce mishi, to falyusalli hazihi salati, sallaci irin wannan sallah. Jarabawa ta halatto maka, kana gudun ta kucce maka, yi irin wannan sallan mana. An gane? Kuɗi ne ake rabo, kana gudun su kucce maka, to kai irin wannan sallar. Wani zai ce a'a, ni ko miliyan nawa ne zan je in sallah in dawo. Ƙarshen ta je sallah, yana sallah yana tunani ko? Yana tunanin kada fa ya rasa kuɗin nan, kada fa ya rasa kaza. Musulunci addini ne mai sauƙi ba mai wahala ba. Mala ce babul halin lati yujma'u fiha baina salataini, babin hali wanda ake haɗewa tsakanin salloli guda biyu a cikin shi.
أخبرنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا جد به السير جمع بين المغرب والعشاء. Daga Qutayba dan Sa'id, daga Malik dan Anas, daga Nafi, daga Abdullahi dan Umar. Kun ganan muna da asahul asani da ko an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar. Illa ƙarin da an kai na Qutayba bin Sa'id shi ya dan kauce ko? Tunda ya ce wal mu'tamadu imsakuna an hukmina ala sanad bi annahu asahu mutlaqan wa qad hada bihi qaumun faqila malikun an nafi'in bima rawahu an-nasiku maulahu waqtar haisu anhu yusnidu a shafi'i qultu anhu Ahmadu. Kaga da cewa an kai Shafi'i makin Qutayba bin Sa'id da isnadin kuma ya karu ko? To amma dai Qutayba bin Sa'id shi ma wani jigo na daga cikin suƙoƙin malamai. Malamin Bukhari ne, malamin Muslim ne, malamin Abu Dawud ne, malamin Tirmizi ne ko malamin Nasa'i ne. An gane? Yana da hadisai cikin Bukhari da Muslim, yana da hadisai da yawa, sannan malami ne wanda cikin malaman hadisi wani irin field marshal ne. An gane? Don haka ba laifi don an sa Qutayba bin Sa'id. Shi kuma daga ɗan Umar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana idza jadda bihi sayru, ya zamo idan tafiya ta yi muhimmanci gare shi, jama'a bainal magharibi wal isha'i, yana haɗewa tsakanin magariba da isha'i. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبأنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جد به السير أو حزبه أمر جمع بين المغرب والعشاء. Malam ya karɓo daga babban malamin shi Ishaq dan Ibrahim Al-Hanzali. Qala anba'ana Abdurrazzaq, shi kuma ya ce Abdurrazzaq ya ba mu hadisi. Qala haddathana Ma'amarun, shi kuma ya ce Ma'amar bin Rashid ya ba mu hadisi. An Musa ibn Uquba, shi kuma ya karɓo daga Musa dan Uquba. An Nafi'in, shi kuma daga Nafi'u. An Ibn Umar, shi kuma daga dan Umar. Qala Abdullahi da Umar ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo iza jadda bihi sairu, idan tafiya ta yi muhimmanci gare shi, aw hazabahu amrun, ko wani al'amari ya ɗauki hankalin shi ya sauka gare shi. An gane? Ai nazala bihi amrun, wani al'amari muhimmi ya sauka gare shi. Jama'a bainal magharibi wal isha'i, yana haɗewa tsakanin magariba da isha'i. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, sai dai wannan jumla ta au hazabahu amrun jumla ce shaziya. An gane? Jumla ce shaziya. Hadisi yana iya zama ingantacce, amma wani sentence, wata jumla ciki ne ta kasance ba ingantacciya ba ce, wanda irin wannan ana samu ne a cikin Sahihul Bukhari. Kaga wannan ya nuna ƙur'ani ɗaya ne littafin daga baki ɗayan shi from A to Z komi nashi ingantacce ne ko? Duk da Sahihul Bukhari ai akwai ahadisul mu'allaqa cikin Sahihul Bukhari, mu'allaq waɗanda shi Bukhari ya kawo su na ba a matsayin hadisan Sahihul Bukhari ba, matsayin nuni, wanda da yawa daga cikinsu akwai waɗanda ba su inganta ba. Sa'an nan na biyu akwai jumloli cikin Bukhari waɗanda za ka ga hadisi ingantacce amma yana kumshe da wata jumla wadda an muduraja. Jumla muduraja ko ba magana annabi ba ce. An gane? Faman istata'a minkum, faman istata'a an yutila gurratahu falyaf'al. Wannan jumla cikin hadisin inna ummati ya'tuna yawmal qiyama gurran muhajjalina min athar wudu. Annabi ya faɗi haka. Al'ummata za su zo masu farfaron gaɓuɓuwan alwala a yinin kiyama. Inda duk kake wankewa ga alwala ko wuta an ka saka wurin bai ƙonewa. Da za a saka wutar jahannama wani ya taɓa wannan wurin zai ji shi sanyi yake yi. Don haka ruwan alwala suna da sanyi ƙwarai da gaske a gobe kiyama. Sannan in an haɗu cikin al'ummomin duniya za a tashi fuskoki baƙi ƙirin, amma Masu alwala daga al'ummar Annabi za su tashi fuskar su da hannayensu da ƙafafuwansu faritas. To ta nan ne Annabi zai kama zaƙula al'umma ta yi, yana zaƙulo su, yana zaƙulo su har sai ya fitar da su, sai ya jagorance su zuwa ga tafki Alkausar. An gane? Zai jagorance su zuwa ga wani tafki. A daidai wannan lokacin ne ana tsakar tafiya mala'iku za su zaburo, sai ga wasu daga cikin mutane al'umma ce sun juya sun sheƙa da gudu suna komawa. Sai kama faɗin halin, yana haɗin ku dawo, ku dawo, ku dawo. Sai a ce innahum qad baddalu ba'daka, ai bayan wucewarka wa'annan mutanen da suka zo sun hurhura addinin, suna aikata bid'o'i, abin da aka ce su aikata ba shi suke aikatawa ba, wanda ba a sa su ba shi suke yi. Yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun. To Abu Hurairah ya ji labari, ya ji Annabi ya faɗi haka, lalle gaɓaɓen alwala za su tashi suna farare masu ƙyalƙyali, kuma sarƙar wuta ba ta taɓin wannan gurin, kuma wuta ba ta ƙone gaɓa alwala. Sai ce oke, kaga sai tunani, sai in ya zo wajen wanke sai ya wanke hannun, in ya zo sai ya wanke hannun, in ya wanke fuska sai ya shigar da wuya, in ya wanke kafafuwa sai ya kai ga ƙwabro. Da ma za ta yi gare shi, to da duk ya game jikin da ruwan. To shine da ya zo wajen karantar da hadisi ya ce to ni ina fa ganin tun da dai abin haka yake, famanista da'a, duk wanda ya samu iko an yi tsila goratahu, ya ƙara ma gaɓuɓuwa ne na alwala tsawo, to falef ali aikata. Shi yana ganin haka, nashi ijtihadi da nashi tunani kenan ko. Wata rana yana alwala sai ga wani ɗalibin shi Abu Hazim, ashe na nan ya laɓe yana kallon Abu Huraira. Abu Huraira ya diba gabas yamma kudu da arewa bai ga kowa ba. Da ya tashi sai ya wanke hannun, ya wanke hannun, ya kawo haka ƙwabro ko mina na sai da ya ƙara shi. Sai wannan ɗalibi ya ce hayya ya Abu Huraira, shin ba zai ishe ka ka tsaya inda Allah ya tsaye da mutane ba? Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Yace me yasa ba za ka tsaya nan ba? Sai ya dafe ka ya ce da na san kana ganin na da ban ƙara ba. Kaga wannan jimlar shi ya ƙara ta ko? To ba hadisi bace, ba hadisi Annabi bace, kuma ga ta cikin Bukhari. Da haka wannan jimla sai a ɗebe ta cikin hadisi a ce ba ta cikin abin da Annabi ya karanta cikin wannan hadisin. Wannan fahimta ce kurumta Abu Huraira. To ana samun irin wannan. To wannan jumla ta auha zabahu amrun jumla ce wadda take shafiya. Marwaitan da duk suka ruwaito wannan hadisin daga cikin manya-manyan marwaita cikin ɗaliban Nafi Maula ibn Umara, irin su Imamu Malik, duka ba su zo da labarin cewa auha zabahu amrun ba. An gane? Ba su zo da auha zabahu amrun ba. Ina fata an fahimci wannan. Sun dai zo da iza jadda bihi sairu, idan tafiya ta yi muhimmanci gare shi, jama'a bainal magharibi wal isha. Sa'an nan shi kanshi Nafi'u a cikin makarantarsu ta Abdullahi da Umar, classmate ɗin shi su ma sun ruwaito ba su zo da wannan jimlar ba. An gane wannan? Don haka wannan ƙarin ya samu asali ne daga Musa bin Uqba. Ina fata an fahimci wannan. Malai ci gaba da cewa akhbarana Muhammad ibn Mansurin qala anbana Sufyanu qala sami'tu az-Zuhri qala akhbarani Salimun an abihi qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam idza jadda bihi as-sayru jama'a bainal maghribi wal isha. Malai ce babban malamin mu Muhammad dan Mansur ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce Sufyanu ya ba mu hadisi. Sufyanu bin Uyayna ya ce sami'tu az-Zuhriya, na ji Ibn Shihabin az-Zuhri qala akhbarani Salimun, shi kuma ya ce Salim ya bani hadisi. Kaga Salim classmate din Nafi'u ne. An abihi, daga baban shi Abdullahi dan Umar. Qala ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam iza jadda bihi sairu, idan tafiya ta kai makura gare shi, ta abin nan ta yi muhimmanci gare shi, jama'a bainal maghribi wal isha, yana gamewa tsakanin magariba da kuma isha'i.
Da fatar an fahimci wannan. Ana nuna mini lokaci ko? Wani sati za mu tashi babi wanda ake haɗa sallah ba a halin tafiya ba. Kana cikin garinku, kana zaune cikin garinku, babu tafiya. An gane? Sa'an nan babu yaƙi, ka haɗa sallah. Bayani ne wanda yake mai mahimmanci. Za mu ji mi annabi ya ce, kuma za mu ji aƙwal na malamai game da wannan matsalan. Sannan daga ƙarshe sai mu fito da hukunci wanda muke ganin shine mafifici. Ina fatar an fahimci wannan. Insha Allahu ta'ala, yau a nan ne za mu tuƙe karatunmu, sai kuma wani sati in Allah mai kowa mai komi ya kai mu. Ina fatar za mu ci gaba da riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka gazanci an ce daga Annabi yake, to kai aiki da shi, akwai alkhairi. Babu alkhairi cikin saba ma Annabi. Don haka mu zamo masu bin Annabi. Duk abin da Annabi ya ce ka aikata, ka aikata shi. Wanda duk ya ce kada ka aikata, kada ka yi mishi da'a. Domin babu wanda ya kai ga daraja Annabi ko? Da yau za a samu Annabi Musa ya ce kaza, Annabi Muhammad ya ce kaza, wanne ne ya fi cancanta a ɗauka? Na Annabi. To Annabi Musa fa ya taɓa magana da Allah ba tare da tafinta ba. Da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman zai yi magana, Annabi ya yi magana, ta wa ya kamata a ɗauka? Ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai tun kamin Allah ya halicci halittu, sai da ya halicci duk annabawa, su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, su Annabi Isa, suwa suwa, duk annabawa. Ya ɗauki alkawali da su cewa yanzu idan na tayar da ku lokacin Annabi Muhammad, za ku bi Annabi Muhammad? Sun ka ce wallahi za mu bi shi sau da ƙafa ya Allah. Duk da su yau a dawo da su, ba su da abin da za su yi illa su yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da'a. A yinin kiyama duk suna bayan Annabi. Annabi an riƙe da liwa'ul hamdi, zai riƙa tuta ta 'yan aljanna. Annabi Ibrahim na baya, duk wani annabi yana baya. An fahimci wannan? Amma da za a cire Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ba su kai daraja annabawa ba, wasu waliyai ba su kai daraja annabawa ba ko? Inda ake samun waɗanda suke iddi'a'in akwai wanda ya fi annabawa shine ga Rafida Shi'a. Su kam suna cewa inna li'a'immatina muqaman la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Cewa shugabanninsu a imma ɗinsu tun daga Ali har zuwa ga Hussein har zuwa ga Mahadi, waɗannan imaman nasu guda 12 sun ce suna da wani matsayi a gurin Allah, la yablughuhu malakun muqarrabun, wani mala'iki makusanci ga Allah bai cimma wannan matsayin, wala nabiyyun mursalun, haka ma wani annabi da ake aikowa bai cimma wannan matsayin. Suna ganin Mahadi ya fi Annabi Ibrahim, suna ganin manya-manyan limamansu sun fi Annabi Ibrahim, sun fi Annabi Musa, sun fi Annabi Nuhu, sun fi Annabi Isa. Mu kuma 'yan sunna muka ce a'a, Annabi Ibrahim ya fi dukkanin wasu shugabanni da sahabbai da waliyai duk a haɗe su guri ɗaya, Annabi Ibrahim ya fi su. An fahimci wannan? Khalilur Rahman. Haka ma Annabi Musa ya fi su. Ina fatar an fahimci wannan. Suka ce to ai Allah ya gwadi cewa akwai wanda ya fi Annabi Musa, saboda lokacin Annabi Musa ai ga Hadir, an sa Annabi Musa ya je ya nemo ilimi wajen Hadir. Hadir kenan ya fi Annabi Musa, tunda Allah ya ɗaukaka waɗanda suka yi imani, wallazina utul ilma darajat, kenan ya fi Annabi Musa. Haka kuma Hadir waliyin Allah ne kurum. Haka ce a Hadir kam annabin Allah ne, saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce mun ba shi ilimi daga gare mu. Duk wanda Allah ke ma wahayi ya ba shi ilimi ta wahayi, mai suna ne? Annabi ne. Don haka Hadir annabi ne, ko bai fi Annabi Musa ba. Annabi Musa na cikin ulul azmi, ulul azmi ne minar rusul, su biyar sun fi kowa a duniya.
Wanda fi kowa a duniya min al-awwalina wal akhirina shine Annabi Muhammad Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Mai bi mishi shine wa? Shine Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Mai bi mishi shine Annabi Musa. Shi an na uku da daraja a cikin bayan Allah ga baki ɗaya. Don haka Annabi Hadir bai kai darajar shi ba. In kuma ka ce ya fi shi daraja, kawo nassi. An fahimci wannan? Da ya fi shi daraja, da lokacin da za mu nemi ceto yinin kiyama da mun yi wajen Annabi Hadir. Ko muna barin wanda ya fi daraja mu je zuwa ga ƙarami? Za ka je wajen gwamna, kana son ka samu shiga gari shi, ga dufiti gwamna ɗan gidanku, ka san shi ya san ka, sai ka bar shi, sai ka je ka nemi kansila ka ce kai ka wajen gwamna. Yana yiwuwa? Don haka ga annabi, in dai Hadir ya fi Annabi Musa, ga Hadir me ya kai mu wajen Musa kuma? Amma ya za mu je wajen Musa. Don haka ya kamata a fahimta, Annabi Musa yana da darajar da ta fi ta Annabi Hadir. Kuma annabi ɗaya daga cikin annabawan Allah ya fi dukkanin shehinan da akwai da waliyai da kowanne iri, ba su kai darajar shi ba. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam babu annabin da ya kai gare shi, ko mala'ika Jibril bai kai gare shi ba. Don haka mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi riko da zancen shi, ba ka taɓa ɓacewa ma da ka riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu riƙi sunna, haka malamanmu suka karantar da mu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.